الله الرحمن الرحيم.
Tashi daga wajen. Tashi ka koma baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yauwa, koma daga can baya jikin bango.
وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقيل الإسلام، وقيل شهادة التوحيد. وقال سهل في قوله تعالى:
Sahal ya faɗa a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki:
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
idan kun ƙidaya ni'imomin Ubangiji ba za ku iya ƙididdige su ba.
قال:
Sai ya ce:
نعمته بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
ai abin da ake nufi ni'imar Allah da ya yi sababin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa:
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
kaga wannan da ya zo da gaskiya kuma ya gaskata gaskiyar, waɗancanan ka su ne masu tsoron Allah.
الآيتين.
Karanci ayoyin guda biyu.
أكثر المفسرين
Mafi yawancin malaman tafsiri
على أن الذي جاء بالصدق هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
sun tafi akan cewa wanda izo da gaskiya shine manzon Allah.
قال بعضهم: وهو الذي صدق به.
Shashinsu ya ce: kuma shi ne ya gaskata gaskiyar da ya yanzu.
وقرئ صدق بالتخفيف.
An karanta wallazi ja'a bisidqi wa sadaqa bihi bitakfifi da tahfifi.
وقال غيرهم:
Wannan su ya faɗa:
الذي صدق به المؤمنون.
mu'minin su ne suka gaskata da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقيل أبو بكر.
Wasu suka ce sayyidina Abubakar shine allazi saddaqa bihi.
وقيل علي.
Wasu suka ce Sayyidina Ali shine allazi saddaqa bihi.
وقيل غير هذا من الأقوال.
Wasu kuma sun faɗi dai wasu zantukan ba waɗannan ba daga zantuka.
وعن مجاهد في قوله تعالى:
Karɓo daga Mujahidu a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
da Ubangiji ya ce ku saurara, da ambatan Allah ne zuciya take nutsuwa.
قال بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
Yace ai zikirin lahi ɗin nan Annabi Muhammad. Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikirin lahi, da ambatan Allah ne ta duma innal qulubu, zuciya take samun maqamin duma'anina. Shi maqamin duma'anina martaba ce daga cikin maratibu waɗanda bayi suke samun baiwarsu daga fadar Allah. Muƙamin ɗuma'anina, ita nutsuwar ba fa wai nutsuwa irin wacce ka sani ba. A wani matsayi ne, wata martaba ce da Allah yake saka ta a cikin zuciyar bayi. Mutum ya nutsu da Allah gabansa da bayansa, baya jin kewa saboda ina jinsa, ina tare da Allah. Wannan ɗuma'anina kenan. To Allah ya ce in ka ga wannan ɗuma'anina, to annabi ne ya sauka a zuciya. Wanda ya sauka a zuciya shi ke sai a samu nutsuwa.
الفصل الثاني
Wannan fasali na biyu kenan
في وصفه تعالى له بالشهادة.
a cikin yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya siffanta shugaba sallallahu alaihi wasallama bi shahadati, shaida, shaida ga baki ɗaya tun daga halittar farko zuwa na ƙarshe. Ubangiji ya ce annabi shine zai musu shaida. Ya halicce shi ne don idan ya ce wa'annan na yarda da su kar a yi musu azaba, to ba za a yi azaba ba. Idan ya ce wane a kora shi, to kora shin za a yi komai mukaminsa.
Wannan mukamin na shaida ba ƙarami ba ne. Yanzu duk wani shugaba da wani jagora a duniya, babban muradinsa idan ya yi aiki, yana tsaka da yin aikin gwamnati, a yaba masa, a bashi wani shaida cewar gwamnati ta yaba maka abin da kake yi, ya samu lambar yabo, shi ne shahada ke, an samu shaida daga gwamnati. Ko kuma bayan ya gama aiki a yaba masa, a ce ai mutumin kirki ne, mai girma ne. To shi shugabanmu shahadarsa daga fada Allah take zuwa, daga Allah ne. Allah ne zai siffanta shi da cewar shi mai shaida ne.
وما يتعلق بها من الثناء والكرامة.
Da abin da yake rataya da ita na daga kirarin Allah da kuma karamar da Allah ya bawa manzon Allah.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa:
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya ayyuhan nabiyyu, ka ji kiran da Allah yake wa annabi Muhammad. A iya nan magana ta ƙare. Ya ayyuhan nabiyyu. Amma kaunin gaba ɗaya sai ka ji ya ce ya ayyuhan nasu, ku mutane kaza. Sai ya kalli annabawa ka dinga jin yana faɗar su, gashi na abun maulidi ana yawan faɗa. Ya Zakariyahu inna nubashiruka bi gulam. Kai Zakariyahu, kai Yahaya, kai Isa, kai Ibrahimu, da haka yake cewa ya kaza ya kaza. Baban kauni ma gaba ɗaya ce musu yake ya Adamu. Amma shugabanmu sai a ce ya ayyuhan nabiyyu, ya babban annabin Allah. Allahu akbar. Wannan kiran ya ishe shi mukami. Kuma ba daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshe babu ya Muhammadu. Inda ya ce ni ban taɓa ce masa ya Muhammadu ba. To kar ku je ku ba ku sani ba ku je ku taka mun jallayi. Ko ma na hana ku la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'dan. Kar ku soma jin wani a duniya ya kira annabi irin yadda yake kira wani ɗan uwansa. Kiran ɗan uwa shine ka faɗi sunansa. To shi Allah ya ce kar wani ya so mai marhaka. Sai dai ka ce ya Rasulullahi. To Ubangiji ya ce to ni ma kaina haka nake faɗa. In zan kira shi cewa nake ya ayyuhan nabiyyu, ko in ce ya ayyuhan rasulu, ko in ce ya ayyuhal muzammilu, ko in ce ya ayyuhal mudassiru. In ka ji na kira shi to da haka nake kira don girmamawa. To sai in ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan madaukakin annabi, inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka, shahidan kana mai shaida, wa mubashiran kana mai bishara, wa naziran kana mai gargaɗi. Wayannan makamai guda uku baki ɗayan sultani Allah ya tattare shi a cikin waɗannan mukamin guda uku, da shaida da bishara da nazara. Ya ce kuma da na aiko ka ya annabi Muhammadu, ka daidaita akan al'arshin waɗannan sunaye, kai ne shahidu. Ranar da ice da Ubay bin Ka'ab, zo ka biya mun Qur'ani. Yace yanzu ni zan biya maka Qur'anin bayan kai aka saukarwa? Sai ya ce a ina so in ji daga wani na ne yana karantawa. Shikenan Ubay soma karatu, yana karanta suratul Nisa'i, yana yi, yana yi, yana yi. Can yana zuwa wani guri da Allah ya ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai Kamilu Zati ya ce ya ishe ka haka, saurara ka tsaya.
Allah yana cewa ya ku kake ganin abin zai kasance yayin da duk al'ummar da na halitta muka zo musu da mai shaida, yi musu shaida cewa sun isar da sako, waɗanda ba su bi ba an zo da mai shaida yi musu shaida. Allah ya ce sai in tattare shaidun gaba ɗayansu, sai ga kanan ka zo ya annabi Muhammadu, sai kai musu shaida. Idan ka watsar da shaidar su gaba ɗayansu kona su zai ji Allah. Nabi ya ce na ga idan shugaba zubar da hawaye kurin yake saboda ƙarfin matsayi. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahid wa ji'ina bika ala haula shahida. Kai kadai kai ne mai shaidar ƙauna gaba ɗaya. Duk wanda ibawa wani shaida ya tsallake, Allah ya ce to shi wanda ibada shaidar bai isa ya wuce ba sai ka zo ka mai sitantin tukun. Sannan a gama ma baki ɗayan da masu shaidar da waɗanda aka yi wa shaidar a je a tara ƙofa aljanna ana jiran ya zo ya buɗe ƙofa. Idan bai zo ba an dinga tsayawa kenan. Kaga wannan ma muƙamin shaida ne. To Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To a wata sura ma bai ce ya ayyuhan nabiyyun ba, kurin ce ke inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. A cikin at-taura inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyina. A cikin at-taura ya faɗi wannan kuma ya ce anta abdi wa rasuli. Za a karanta a nan gaba. To
جمع الله تعالى له في هذه الآية ضروبا من رتب الأسرة،
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangogi kala-kala na daga makamai na zaɓi da Allah ya bashi
وجملة أوصاف من المدحة.
da jimla na sufofin yabo. Tunda ya ce wa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Haka ya ce masa. A ɗaya gurin ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Duk shugaba ne ma makaman ma sun hai juna. Makaman sun wannan idan na wannan, wannan idan na wannan, wannan idan na wannan. Yake Yusuf Nabhani haka ya faɗa. Lauran al'alamu na kullu sana'i mahama qad ala wa ala sana'u lada'ahum ila al-amami ma'alim arrafatum anna al-jami'a wara'u. Yake da duk kaunu za su haɗu su ta rubuta matsayin manzon Allah da martabobinsa da mukamansa. Kowa a bashi aiki ya ta rubutawa. Allah ya ce ga takaddun da za ku dinga kwafa a kwafi bayanin darajojin annabi. To ana ta rubutawa, to har sai an je ranar da za a busa ƙaho ranar alkiyama kenan. Sai waɗansu darajojin da suka ninka waɗanda aka rubuta sai su ɗaga hannunsu su ce to mu ba za a rubuta mu ba,
الله.
har yanzu ba a zo kanmu ba mu. To haka zamani zai ƙare ba bai ƙare darajar shugaba ba. Haka wani mai yaban sai ya ce wa ala tabban min wasifi bi wasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusaf. Tare da gwanintan masana iya yaban manzon Allah da gwanintarsu da iyawarsu, ya ce haka zamani zai ƙare ga abubuwa da yawa a cikin annabi ma ba a faɗa ba. Ba a faɗa ba saboda yawansu. Allah ya daɗa masa tsira da aminci.
فجعله شاهدا على أمته لنفسه بإبلاغهم الرسالة.
Sai ne aka zo wani guri. To yanzu ya shugaba, duk baki ɗayan al'umma an musu shaida, kai kuma kai ne wanda za ka yi musu shaida. To kai kuma wa zai ma shaida? Ya ce ai ni in ne wa kaina shaida ya isa.
Shaida ga al'ummarsa, li nafsihi, ga kansa, bi iblagihim risala, cewa ya kai aiki. Amma ba wani annabi da Allah zai karɓi sakonsa in ya ce da al'ummarsa, me yasa ba ku bi sakona ba? Sai su ce amma ja ana min bashirun wala nazir. Ubangiji, ya za a yi a ce ka aiko da sako mu kibi? Ai ba annabin da ya zo. Hatta samu mutanen annabi Nuhu a ce me yasa kuka sabo ba ku bi Allah ba? To waye ya zo ya ce da mu ba Allah babu. Allah ya ce ban aiko Nuhu ba, su ce billahi da bai zo ba. Ba wani annabi, ma ja ana min bashirin wala nadhir, babu. To annabi fa sai ce to yaya, me yasa ba kai sako na ba? Tunda ai saboda kibur ya Ubangiji ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilayhi wala nas'alanna mursalina. Yace billahi da sai na tambayi wayanda na aika musu annabawa, har annabawan ma sai na tambaye su. To sai a tambayi annabi ya ce to ya aka yi baka kai sako ba? Yace na rantse da girma na da girma da buwayar ka na kai saƙon. To yanzu sai ka samu wanda zai ma shaida cewa ka kai saƙon. Zai ce al'umma annabi Muhammadu ita ce gatana, ita za ta taimake ni yau. Sai a tambaye mu, mu al'umma shugaba, mu kuma ba annaba ba, ba komai ba, za ku taimaka wa Nuhu? Ya ƙwarai kuwa, shugaba ya zo mana da bayani. Lallai ya je inna arsalna nuhan ila qaumihi ana zai maka, muna ta karantawa Qur'ani ga nan ya kai musu sako, su ne ba su da gaskiya. To Allah ya ce to ka kuɓuta, ka kuɓuta. Sai kuma a kirawo annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn? Kai kace a ce Allah ne kai da kai da mahaifiyarka? Yace subhanak, sarki ya tabbata gare ka. In kuntu qultuhu faqad alimta. An na faɗa ma ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani. To Allah idan bai musu shi ko kamilu zati a ran nan Allah ya ce yawma la yukhzillahu nabiyya. Wannan ranar ka ce ya annabi Muhammad, wannan ranar dan sharafin ka na kage, dan a ga waye kai tarewa ma da zaka hau kan al-maqamul mahmud. Allah ya ce ai an kusa ma, an kusa ka hau kan maqamul mahmud. A sa an yaba saka rabbuka maqamul mahmuda. Shi da zai hau kan al-maqamul mahmud na zancen sai dai mala'iku gabansa da bayansa guda 70,000 suna wasu na gaba, wasu na baya. Ya ce a ciki kuma a zuba masa fuqara mu'minun, mu'minai su kuma su shiga tsakiya. Ya taho ina tafiyan nan, ina kan buraka, halittun Allah za a dinga kirari na fitar hankali a ran. To a ran nan ake hakikar kasai taron nan ainihin da amma babu wanda ya taɓa masala wannan abu sai shugaba. Da kafirai da shekaru da aljanu da mutane da salihai da lalatattun bayi, Allah zai sa kowa ilahi sai ya ga annabi a wannan mukamin. Ce ku yi masa jinjina, ta gaisuwa, ta kirayi, ta kirayi. Rabbul izzati shi ma yana masa kirarin. Allahu akbar. Daraja sai shugaba. To Allah ne ya faɗa ka ya ba shi wannan makamin. To
وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
To wannan shaidar a kansa ga al'ummarsa, wannan sai shi kaɗai ne ke zai wa al'umma shaida.
ومبشرا لأهل طاعته.
Kuma mai bishara ne ga mazuwa ɗa'ar Allah.
ونذيرا لأهل معصيته.
Mai gargaɗi ne ga ma'abota saɓon Allah, mai gargaɗi ne gare su. A cikin babun nizara ya taka step ɗin ƙasa-ƙasa, ya taka step na tsakiya, ya taka step ɗin ƙarshe. A babun bishara ya taka waɗannan step guda uku. Yanzu a babun Gargadi ai waɗansu sun zo gabansa, sun yi wasu abubuwa a matsayinsa na naziru, ya gyaggyara musu, ya ce kaza da ake ba daidai ba ne, a daina yin kaza. Wasu kuma sai da ija musu kunne, wasu kuma sai da aka zara kan sakali tsakaninsa da su. To duk ba wanda bai yi ba. Haka a matsayin bishara ya yi kyauta, ya ba da baiwa, ya yi magana mai daɗi, ya kyautata wa na kusa da na nesa. Kai karewa ma ya ɗauko lasisin shiga aljanna ya ce na baka, kai ɗan aljanna ne. Kuma ka amince, shehi ya gaya mana, ya ce wannan lamanar ba irin wacce za ka ji a da'irar waliyai ana cewa idan kai kaza kai kaza Allah zai lamunce ma kaza. Shi na nasa ba wannan bai, shi wannan naka tafi ka amince ma hakan ne abu ne. Isa ya faɗa ya ce ma zarra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Usman, daga yau duk abin da kai ba wani abu da zai kuma faruwa. Tsakaninka da Allah ya yi daidai. To billahi lazi ba a taɓa yin haka ba sai a da'ira annabi. Kowa a tsoro yake. Shafi'ul wala wara wal haulu kad balagal mada. Mai ceto ne ranar da tsoro ya zo ƙarshe. Wa ƙarshe min al khawfin nabiyya wa ma'ada. Annabawa su ma tsoron suke ji a ranar. Shi kuma ana zuwa gurinsa sai ya ce ana laha. Ya ce in ba ni ba a yau akwai mai magana? Sai kowa ya ce dama ba mai magana yau. Annabi Ibrahim kasaitarsa ya ce ni ne fa na dinga cewa rabbana wa ba'as fihim rasula. Ba addu'a zuwan ka ba ma ni ne na yi ta? Ke me kake so? Ke sana kusa da kai. A bayan kan zauna a cikin jama'a. In na zauna a nan magana ta ƙare. Ba wanda zai kuma tambaya ta wani abu. Shi ke bisa a ranar alkiyama idan ka ya ga zatin annabi Muhammad to za ka tsalle. Kaga sai na Anas ya ce na gigice, hankali na ya fita ya Rasulullah. Me ya faru? Yace a Qur'ani ne na ji ana cewa ranar kiyama mai ciki mai ta wurgar da ɗanta ta gudu. Sannan kuma ina cewa wataran nasa su kara, mutane maye za su dinga yi. Kuma Allah ya ce ba maye ba ne, azaba ce. To gaskiya ni wannan shine tashi, shine bala'i na, shine tsoron da nake ji. Ka taimake ni a wannan rana ni kan ga wannan abu. Sai ce kad fa'altu, na gama, na yi maka haka. Shi kenan abin da zai faru. Amma saboda suna jin zancen Allah da ƙarfi sai ce ya ce wajen da za mu haɗu za ka gaya mu, dan kan mu je a ranar ban ka ba. Saboda ai ya san zancen Allah da yake yau mai yaji uku yau mai jin ranar taro. Malam ba a taɓa taro ba sai a ran nan. Saboda ran nan za a tara al'awwaluna wal akhirun. Ranar idi kadai sai ta takura ka, ka ce yau an cika an rasa inda za a yi. To ran nan ba ranar idi ba, dukkan awwaluna da akhiruna za a tashe su. Za a halarto da aljanu baki ɗaya, za a halarto da mala'iku baki ɗaya, duk rawuka za su halarta. Eh, haka Allah ya faɗa. Wannan ranar taron sai na ana sai ce to sai dai ka gaya mun a daidai inda zan zo in same ka ya Rasulallah, domin in fita daga wannan bala'i. Sai ya gaya masa ya ce ɗayan ku uku ne, dama ba kiyama wurarenta masu tsanani ya uku ne. Yake wajen awon aiki inda a gaban ƙauna gaba ɗaya za a kira sunan mutum, ka fito ka zo ka tsaya, a ɗebo takardunka baki ɗansu sun fi girman Najeriya nan yawan takardun. Za a dinga ɗauko su ana duduwa. Me yasa ran kaza ga watan kaza kai kaza? Kana da wata madogara a ciki? A mu muna can a rauzan manzon Akwai yawman hashirul muttaqina ila rahmani wafda, Allah ya sa muna cikin su. Tare da Annabi Muhammad ana ta ambatan sa a ranka. A wani zancen a ce a kirawo ina ai takardar za a baka a hannun damanka. Shi kenan sai kuma mutum ya hau kan siraɗi. In ya hau kan siraɗi sai ya tsallake, sai ya je ya jira ƙofa aljanna ya tsaya, sai Annabi Muhammad ya zo, ya zo ya buɗe ƙofa. Duk wannan hasa'isu ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alƙali ya faɗa haka. To duk waɗannan bishara ce da nizara wacce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya siffanta shi da su.
وداعيا إلى توحيده وعبادته.
Kuma mai kira ne zuwa ɗayanta Allah da kuma ibadar Allah.
وسراجا منيرا يهتدى به للحق.
Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne fitilar duniya wacce take mai tsananin haske, da shi ake shiryuwa zuwa ga Allah.
حدثنا الشيخ أبو محمد بن عتاب حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد حدثنا أبو الحسن القابسي حدثنا أبو زيد المروزي حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف حدثنا البخاري حدثنا محمد بن سنان حدثنا فليح حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال:
Daga Abu ɗan Yasarin ya faɗa.
لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص.
Na gamu da Abdullahi ɗan Amru ɗan Asi.
فقلت:
Sai na ce:
أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ina so ka bani labarin siffofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
قال: أجل.
Ya ce to ƙwarai, yanzu zan baka kuwa.
والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن.
Ya ce ne maka rantsuwa da Allah, Ubangiji ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Attaura da shashin siffofinsa a cikin Ƙur'ani.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين.
Wannan ayar a cikin Attaura take. To yanzu banda manzon Allah waye da wannan mukamin? A lokacin fa da aka saukar da wannan Attaurar, kakanninsa kaf ɗinsu ba a haife su ba. Ba a haifi dukkanin kakannin nan nasa ba sallallahu alaihi wasallam da muke karantawa. Ibnu kaza, Ibnu kaza, Abdul Muttalib, Ibnu Hashim, Ibnu Qusay, Ibnu Kilab, Ibnu Murrata, Ibnu Galib, Ibnu Fili. To duk ba a haife su ba a lokacin. A littattafan Annabi Musa, ga Annabi Musa shine ma'abocin lokacin a wannan tafiya, shine ɗauke da Attaura. Amma a cikin Attaura Allah ya ce kai zan yi magana da babban bawa. Ya ce ya ayyuhan nabiyyu, lokacin fa bai zo duniya ba. Ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Lokacin Makka ma ba kowa ce, ba mutane. Amma a lokacin Rabbul Izzati a littattafan Annabi Musa yake cewa da Annabi Muhammad, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai kasaitaccen wannan bawa. Yasa mutane su san cewa akwai abin da ake kira alhaqiqatul muhammadiyya. Alhaqiqatul muhammadiyya tana nufin sai da wannan bankamin jiki. Isa Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce ta ɗaura fil adwar fi kulli haikalin. Shugaban nan da kake ganin sa, billahi lazi ba irin martaba da makamai da martabobi da bai shiga ba a cikin duniyar bai. Yanzu a wannan lokacin babu shi ne Allah yake maganarsa, yake muhaɗaba da shi a cikin duniyar nuraniyarsa yake magana da shi. Yace ya kai wannan ƙasaitaccen annabi. In ji shi wannan sahabi ya ce a Taura wannan aya take. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To ci gaban ayar sai ya ce mi?
وحرزا للأميين.
Kai ne gatan Al'ummi na wanda ba su iya rubutu da karatu ba. Kai za ka koya musu rubutu, ka koya musu karatu, ka ba su ilimi, ka sada su da Allah.
أنت عبدي ورسولي.
Kai ne bawana, kai ne manzona. Shi yasa ba a samu mai shiga jazaba irin Annabi Musa akan manzon Allah ba. Ba yasa a ranar Isra'i shi ya ce rabbi arini anzuru ilayka, ka yaye min hijabi in ganka. Allah ya ce na lan tarani walakin zuri ila jabal. Sai ga wani ya zo kuma ganin Allah ya zama available a wurinsa. In ya kalli shugaba sai ya shiga jazaba, sai ya ce ka koma a rage su yawan sallan nan. Amma shi baban muradin sallan fa yake magana ba, shi ganin annabin ne baya so ya wuce ya tafi daina ganin a rage sallan nan. Tun ana 50 har aka dawo 5, da aka dawo 5 din sai ce ka kuma cewa a rage sallan. Da an aka rage, in ya ce tun da Annabi Musa ya ce a rage sallah, Allah ya ce da manzan Allah na yafa sallan ma gaba ɗaya. To Annabi Musa zai ce to koma ka ce kuma a yi wani abu, saboda so nake ta kallon ka, kallon naka ban gaji da shi ba. Shugaba ya ce a'a, a nan za a dakata, ya isa. Ya ce shi ke shi ke. Annabi Musa ya ce da Allah to ka ajiye tawa annabtan mana ka sa ni in zama cikin al'ummar Muhammad. Ni nawa mukamin ajiye shi, a sa ni in ji ina cikin ummatu Muhammad ya ishe ni. Shugaba ba ƙaramin magana ba ce. Isa galibi su masu girma ma'abota girman ne suka san su, masu mukamu su suka san su. Saboda haka Allah ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama anta abdi, kai kaɗai ne bawa na. Annabi Musa ba bawa ba ne a lokacin. Wa rasuli, kuma kai kaɗai ne manzona, ba a cikin Qur'ani ba, a cikin Attaura. Isa Shehu Ibrahim ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. In dai magana ubudiyya ake, in aka faɗe ka to bauta ta cika. Wanda za mu biyo baya kuma ma dace da cewa mu bayinka ne ya Rasulullah. To haka ne. To Allah ya ce anta abdi wa rasuli. To
سميتك المتوكلا.
na ambace ka da mutawakkilu, mai dogaro da ni, wanda bai taba ganin wani na ba da sakan ɗaya. Isa baya kwana da kuɗi, duk ko biliyan 1000 ne zai rabar da su, saboda goben yana tare da Allah.
ليس بفز ولا غليظ.
To kaji yadda ake magana da annabi, cewa isan maituka almutawakkila. To in ɗan ƙaramin larabci ne da kai sai ka ce lasta bi fazzin wala galizin. To a halara annabi ba a haka. Sai Allah ya ce idan an zo kan siffa mai tashin hankali wacce ba ta daɗi ba, in za a kore masa to sai an saya wakilin sunansa. Ka zo ka ce lasta bi fazzin, ba ka iya magana da shugaba ba. Sai Allah ya ce na ambace ka ya Rasulallah mutawakkilu, kai ne mai dogaro da ni ba da wani na ba. Sai kuma ya ce laisa bi fazzin, kuma shi annabi Muhammadu ba mai bakar ɗabi'a ba ne. Kaga da sai ce kuma sannan kai ba mai bakar ɗabi'a ba ne, a an ɓata ba haka ake yi. Sai za a sai kuma ka koma bayan ka dinga ba da labarinsa. Laisa bi fazzin, shi shugaban nan ba mai bakar ɗabi'a ba ne, wala galizin, kuma ba mai ɓata wa mutane ba ne,
ولا سخاب في الأسواق.
ba mai kwarmato ba ne, ba mai kururuta abu ba ne shi sallallahu alaihi wasallam a cikin kasuwanni.
ولا يدفع بالسيئة السيئة.
Kuma siffar da na bashi, duk wanda yi masa rashin mutunci shi alheri yake masa.
Shine siffar manzon Allah. Duk wanda ya bata masa shi kyautata masa yake. Ma ta zunnuna anni fa'ilun bikum. Ga su Abu Sufyan fa ciki. Ga sanadidu Quraysh duk suna ciki. Me kuke ganin zan muku? Saboda in ya ce a yayyanka su, billahi la ilaha illa huwa, abin da suka yi masa ba hucewa. Saboda tashin hankalin da suka yi wa shugaba da abubuwan da suka yi masa mana wanda ba su da daɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Yace ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Me kuke tsammanin zan muku yau? Suka ce a'a, ba wata magana. Abinda za ka yi mana, ai mun san kai kowane ne. Akhun karimun wa ibn akhin karim. Kai dan mutunci ne wanda masu mutunci suka haife ka. Ba abin da ka sani sai mutunci. To mu dai iya abin da muka sani, kuma abin da ka zartar shi ke.
الله.
Amma dai mu abin da muka sani a kanka shine mutunci. Yace izhabu fa antum dulaqa. Tafi ba ko ba ko. Shehi ya ce billahi lazi tun da ya ce ya yafe musu a wannan ranar, to in dai an ɓata maka kai ma an zo ka yi haƙuri. Ce domin abin da aka yi maka kome kome ya ce bai kai abin da aka yi wa shugaba ba. Amma ya ce ba komai, ba wani abu, ba wani abu. Saboda yana duban Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam. La yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a. Eh, wannan ya zo ya daji masa wuyan nan. Za mu karanta a gaba. Ya sa bargo a jikinsa mai kauri. A lokacin kuma ina rabar riguna masu yarfan gwal a jikinsu. Wasu ma ba sa ne ce to a kai musu gida a ajiye musu mana. A ce in sun zo a ba su. To naka wannan na jikinka ya ce ya ishe ni haka. To wannan ya zo ya kama bargon nan ya fusga masa, ya daji masa fata wuya. Ka ɗebo dukiyar Allah ka bayar. Dukiyar nan ta Allah ce. Ga sahabbai suna girmama shi a lokacin shugaba. Wannan mutum ya zo yi wannan abu. Sai ya ce ƙwarai almalu malun lahi wa ana abduhu. Dukiya ta Allah ce kuma ni bawansa ne. Ya ce kuma in ba wa bayansa. A bashi yadda abin da yake so a bashi. A bashi. Aka bashi kuma ya ce to kuma sai bisa shari'a za a kama ka yanzu a gurje fata wuyan ka yanzu. Ya ce ba za ta yiwu ba ai. Me yasa ya ce li'annaka la tukafi'u bi sayyi'ati sayyi'a. Saboda kai ba a taɓa yi ma rashin mutunci kayi rashin mutunci. Sai ya dinga murmushi. Murmushi sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya shirya shi. To.
ولكن يعفو ويغفر.
Shi afuwa yake kullum kuma gafara yake yi, bai taɓa yi, bai taɓa saba wa kowa ba sallallahu alaihi wasallam.
ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع.
Allah ba zai karɓe shi ba sai ya tsaye da addini wanda yake makarkaci sai ya miƙar da shi daidai wa daida.
بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Ta hanyar da kowa sai ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
ويفتح به أعينا عميا.
Kuma da shi Allah yake buɗe makafin idanuwa, da shi ake buɗe ido makaho. Wanda duk baya ganin gaskiya an annabi zo zai buɗe masa ido. Ya buɗe ido a fili, ya buɗe ido a ɓoye. Eh, kafirai makiya Allah sun zo wajensa da zuciya mai zafi. Mai damu haka ya ce, la amanu bika aw yu'minu bika hadha dhaw. Ba yadda zan imani da kai sai dai dan wannan ya gaya mun ko kai waye. Kamilu zan ya ce, ya gabbu kai damu. Ya ce labbaika wasu alaika. Ya zai da mamakon kiyama. Ya dinga tambayar sai dinga tambayar sa. Jin wannan shi ma ya imani. Sai da aka gaba ki ɗaya suka zo kuma suka sallama masa sallallahu alaihi wasallam.
Ya buɗe ido a fili, ya buɗe ido a ɓoye. Idan wanda ba sa ganin gaskiya ya buɗe musu, wanda ba sa ganin rana da hasken gari su ma ya buɗe musu. Ya buɗe musu ido. Ya wannan ya zo ya masa busa a idan guda biyu, ido ya dawo. Wani ya zuba masa ruwa, ido ya dawo. Sayyidina Ali cizara ta sami idan nasa, wanda idan wannan ciwon ya sami ido, in ya sami ido yana ci yana ci sai dai kan ido ya ce tas ya mutu. Sai kuma har abada mutum ba zai kuma gani ba, mutuwa zai yi. A haka idan ya mutu, aka zo da shi gaban shugaban, idan ya riga ya kama wannan abu. Shugabanmu ya sa hannunsa ishafi wannan, ishafi wannan, ya ce kai da zan tura ka ka buɗe Haibara, ido ya sa ka ki zuwa yanzu. A take ba a yi minti ɗaya ba in goge ciwon idan gaba ɗaya. Ya ce hau dokinka, ya ce abin da zan maka izini ka tafi ka buɗe Haibara. Haibara ba za ta buɗu ba saboda ƙyauren garin mutum 70 ne za su kama ƙyauren a buɗe shi. Shugaban kauni ya ce ne maka izini ka je ka buɗe Haibara. Sayyidina Ali da i motsa sai ya ji duk mutanen duniya ya fi ƙarfinsu saboda lamanin ƙarfin da aka yi masa a lokacin. Sai ya ce ka saurara Ali, ka je a kan ƙa'ida kaza da kaza da kaza. Ya shata masa yadda zai, in ba haka ba sai ya rushe ƙasar gaba ɗaya. Inda Sayyidina Ali yana zuwa da ya kama ƙofa Haibara, sahabi ya ce sai na ga kamar faifai ne a hannunsa, ya ɓalle ƙofar ya wurgar da ita saboda izini da aka yi masa sallallahu alaihi wasallam. Haka ne. Wanda
وآذانا صما.
da kunnuwa waɗanda ba sa jin magana ta gaskiya to za su dawo suna ji. Waɗanda suka kuma kurmance suka je gun annabi to dodon kunnen nan zai dawo. Ka san idan ido ya mutu ɗuf ya rufe to sai haƙuri. Idan kunne ya mutu ɗuf to sai haƙuri. In kaga an dawo da su raula annabi aka yi, to yanzu za su dawo, sai su dawo. Mun ga faɗi mata almahi, kaga ita ma ido ya mutu. Likitoci sun ce duk gatanta a duniya sai ta mutu makauniya ya Sudan ɗin, saboda jijiyar ido ta mutu, ta ƙare, ta daina aiki. Ita ko da ta je ta dafa jikin bangon ƙofar da sai da wujudi yake ciki shekara ta 2013, wace Ubangiji don mukamin wanda yake cikin ɗakin nan a dawo da ido na ya dawo na gani. Ai sai ta ji kawai ido a daidai lokacin yana jijiyoyi suna daidaituwa, ido ya dawo. Yan jarida suka kewaye ta, me kika faɗa ne? Take kun ji abin da na faɗa. Ina zo nan kuma in koma da makanta. Ni a itikadi na yadda duk sanda larura ta zo, in aka zo nan an yi maganin ta. Shi ke sai a warke. Lokacin da muka tafi nan wata shekara, Shehu radiyallahu anhu jiki ba daɗi ba lafiya. An itikadin ma an tafi dama kamar asibiti ma aka tafi. Tun da aka je aka yi ziyara a Raula, labarin wani asibiti ma ba a kuma yi ba aka dawo. Ya tun da na zo gaban ƙofar nan tana ta ƙare. Ƙwarai. Bisa kullum a cikin addu'o'inka ka dinga roƙon Allah, ka yi min izini in tafi Raula in gaida shugaba. A yassare a buɗe halara ta kira ni kurum. Kira ne ai ba sai ka tara kuɗi ba. Wani nan maƙocinmu a nan wannan disu ya faɗa min ya ce tun da yaji ana maganar Madina in ya sa goshinsa ƙasa, Allah ka kai ni Madina, amma maganar kuɗi fa babu ni a wuri, amma abin da nake so ka ɗauke ni ka kai ni Madina. Yace na fito nan kurin na zauna, Sai ga mutum ya zo, baba barka da ya gida, alhamdulillah, ga wannan an ce a kawo ma. Menene? Sai aka yi kaje ka ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yanka ya raka ka yi fasto, za a kai ka Maka. To ya sunan ka? Yace billahi lazi baka san ni ba baba, kuma ba zan gaya ma sunana ba, ni dai abin da aka ce kurin ya rawo. Aka je aka yi fasfon nan, ya ce ran Alhamis zan dawo karɓa. Ya zo ya karɓa, ya dawo ya ce to ran Alhamis mai zuwa za ka tafi Madina ko. To bayan ya dawo da yake gaya mu, ya ce billahi lazi da wanda ya kai shi da wannan yaro mai kama da su ma bai kuma gani a duniya ba. Izini ne ai, aka izini shi ke. Don ƙarfin madda ta rayuwa ta damu mutum a duniya, baya yawan salati, sai ya ga ba abin da zai yi sai da an samu wannan kaza da kaza da kaza. Ya Allah ba ruwansa da wannan. To.
وقلوبا غلفا.
Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai buɗe zuciyoyi waɗanda suke rufaffu, babu imani a cikinsu, amma da an ga zatinsa sai imani ya shiga.
وذكر مثله عن عبد الله بن سلام.
An ambaci misalin irin wannan daga Sayyidina Abdullahi dan Salam.
وكعب الأحبار.
An ruwaito irin wannan magana daga Ka'ab al-Ahbari.
وفي بعض طرقه عن ابن إسحاق.
A cikin shashin hanyoyinsa daga ɗan Ishaqa.
ولا صخب في الأسواق.
Shi ba mai kwarmato ba ne a cikin kasuwanni.
ولا متزين بالفحش.
Sannan bai taɓa yin ado da alfasha ba.
ولا قوال للخنا.
Bai taɓa faɗan mummunan magana ba.
أسدده لكل جميل.
Allah ya faɗa a cikin Attaura, ya ce shi wannan annabin duk abin da yake mai kyau shi nake ɗora shi a kansa. Ba za mu karanta sufofi ba nan gaba? Wayannan sufofin ko kai ne kake karanta su inda wata larura a jikinka sai Allah ya ɗauke mai. Ko mace ce mai larura za ta haifi ɗa mai larura, aka rubuta sufofin nan aka ba ta ta sha, sai Allah ya gyara wannan larura. Saboda shi ne muntaha kyau. Allah ce usaddiduhu li kulli jamilin. Duk abu mai kyau shi zan kai shi wurinsa.
وأهب له كل خلق كريم.
Zan ba shi dukkan ɗabi'o'i kyawawa.
وأجعل السكينة لباسه.
Allah ya ce zan sa sakina ita ce tufafin manzon Allah. Nutsuwa da Allah. Ba a bai taɓa firgita ba. Rigarsa ai nutsuwa ce. Iza sun ce da za a zo da bom ɗin da ya fi kowanne ƙara a duniya a sa shi a kusa da shi a tashe shi, idan sama ba zai kyauta ba. Dan bai taɓa firgita a duniya ba. Ranar da gungume man dutsen nan ya faɗo daga sama yadda ki ƙasa, manya-manyan sadaukai su ne bayan awanni suke iya ɗan buɗe ƙofa su leko. Shi kuwa da faɗowar abin da ƙarar da ta fashe a Madina, da i fito sai iga dokin Ɗalha, Abu Ɗalha, i kama ya hau ita fiye je iga me ya faru, kada a rushe masa al'ummarsa. Sadaukai suna leƙowa sai suka gan shi ya dawo a kan doki yana lan tura'u, kowa ya kwantar da hankalinsa ba wata mushkila. Sannan aka iya fitowa suka gan shi akan wani doki da ba taɓa ganin doki mai kyau wannan doki. Ashe dokin Abu Ɗalha ne, wanda yana hawansa Allah ya gyara shi. Sallallahu alaihi wasallam.
والبر شعاره.
Bin Allah kuma shine bajansa. Shi'ar ke.
والتقوى ضميره.
Tsoron Allah ita ce ƙwallon zuciyarsa.
والحكمة معقوله.
Hikima shi ce maganarsa. Duk abin da zai faɗa hikima ne. To hikima kuwa akwai a wannan Almaki, babban malamin nan, Abu Ɗalibin Almaki, sufin nan, ya yi littafi akan alhikimar, ya faɗi zurfafan abubuwa kan hikimar nan da Allah yake cewa wa yu'allimuhumul kitaba Wal hikimata. To wannan hikimar, malam, mutane ba san me ake nufi da hikimar nan ba. Tana da zurfi ƙwarai ƙwarai da gaske.
والصدق والوفاء طبيعته.
Da gaskiya da cika alkawari shine ɗabi'ar manzon Allah.
والعفو والمعروف خلقه.
Yafiya idan an ɓata masa da kuma yi alkhairi shine ɗabi'ar annabi.
والعدل سيرته.
Adalci shine ɗabi'ar manzon Allah.
والحق شريعته.
Gaskiya ita ce shari'ar shugaba.
والهدى أمامه.
Shari'a ita ce take masa jagoranci a ko'ina.
والإسلام ملته.
Musulunci shine addininsa.
وأحمد اسمه.
Sunansa Ahmadu. Ya Allah, sunansa Ahmadu sallallahu alaihi wasallam.
أهدي به بعد الضلالة.
Duk wanda ya bata in na sada shi da annabi sai ya shirya.
وأعلم به بعد الجهالة.
Duk wanda ya jahilci ya zama jahili, to ina so ya zama malami sai haɗa shi da annabi.
وأرفع به بعد الخمالة.
Wanda ya shiga ramin ɓuya ya rasa yadda za a yi a san shi, Allah ya ce idan ina so a san bawa sai in haɗa shi da manzan Allah. Yanzu nan za ka ji suna ina majajjawa a sama, ko ina ana kira. Sai ya gaya mana, ya ce yanzu ban da jingina da annabi, me zai sa a dinga yawan zuwa guri na? Lokacin da wasu bayan Allah suka zo mota 50 suka yi layi a titi, ba damar gaggaisawa, sai dai fito da shi aka yi nan, in suka gan shi suka ɗaga mar hannu sai su miƙe su kallo. To yanzu me hikimar haka? Ai kaga jingina da annabi ne ta sa. Shine arfa'u bihi ba'da al-khamalati. Kana so a cikin ramin ɓuya ka fito, to ka kama annabi. Eh, Isa Shehu ya ce wato girma na fali izzatun bil Mustafa nuna ma gamsu wayata da manzan Allah nake yin ta, ba faɗa ba komai, ba shiga kurkuku.
وأسمي به بعد النكرة.
Idan da shi nake ambata sunan ɗan adam bayan da ba a san shi ba, sai idan na haɗa mutum da shugaba yanzu a ji sunansa yana yawo a duniya.
وأكفر به بعد القلة.
Mutum ba shi da komai ya kama annabi, to billahi la ilaha illa huwa zai talauce ba. Kwarai kuwa, wannan baya sabawa. Ka kama shugaba kuma i zamo duk ƙofofi sun rufe ma, Allah bai taɓa yin haka ba. Ka bi shi da gaskiya, ka bi shi da gaskiya, wallahi tallahi talauci ya tafi. Ƙyalla ba za ta samu ba saboda manzan Allah yana nan. Shi ku sirrin kasara ne.
وأغني به بعد العيلة.
Ai na gaya wa ‘yan uwa kissar wani malamin na jami'an nan. Lokacin da wani abokinmu ya je ya tambaye shi, ya ce Allah gafarta malam, rayuwarka ce take babu mamaki. Rayuwarka akwai mamaki. Mu wajen 300 za ka biya mana karatu, sai ka ba da kuɗi a je a yi photocopy na hand out, wata ta kai feji 20, wata 30. Duk 300 nan ka biya kuɗi ka ce kowa buga masa, to kai ba dan kuɗi kake koyarwa ba. Yace akwai abun mamaki a rayuwarka gaskiya, ina so ka gaya min wani abu da zan amfana da shi. Yace salatin annabi ne yasa haka. Annabi nake wa salati. Ke ji na yi kurin a rediyo lokacin talauci ya lulluɓe gabana da bayana. Sai kurin na kunna rediyo na ji Alhaji Aminu Ɗantata ya ba wa jihar Kano miliyan 10, naira miliyan 10. A zamanin da duk ma ba a san kidayar miliyan 10 ba.
Miliyan 100 ne a kan wakalla. Gidauniya ne.
Ya gidauniyar jihar Kano da ibada wannan kuɗin, yana ba da wannan kuɗin, ya ce ni kuma na tashi na ɗau buta ne a lola.
Miliyan 100 kuma 100 million.
Na yi sallah raka'a biyu, na ce yadda Alhaji Aminu ya ba da wannan kuɗin miliyan 100 nan, ni ma na kafa niyya yau sai dai wa annabi salati miliyan 100. Shi ya ba da kuɗi, ni ko salati zan yi. Shi Tun da na dosa na fara yi, ya ce billahi lazi ni ma aka zo aka ce yanzu a ƙadamin da nake an aka ce ni ma in kawo miliyan 100 da kawo kaza. Da gidaje ban san iyakarsu ba, kuɗi ban san adadinsu ba. Idan an tafi yajin aiki ko ba a samu albashi ba, ni zai ɗebo kuɗi ma in biya mutanen kuɗinsu. Cewa wanda ya samu ya bani. Saboda me? Saboda na jingina da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ya saba ƙwarai. Duk wanda ya bi annabi haka Allah zai masa. Ƙofa tana nan a buɗe, ba a kulle ta ba wallahi har yau. Shehi ya gaya mana idan Shehu Jibrima ya ga kana cikin wahala, shi ke baki san manzon Allah ba ne ke ki je kina shan wahala a duniya. Kama annabi. Shehu Jibrima akwai lokacin da ya shiga wani aiki, ya ce buƙatarsa sirrin wannan salatin gaba ɗaya a Afirka so yake a tajalli da ɗauke talauci, kowa ya zama mai kuɗi. An ce wani izini ne kuma daga halara aka ce ya dakata da wannan aiki don ba ƙaddara haka ba. Ƙaddara haka. To shi shugaba shine alkanzul a'azam. Sai sa jauhara sirrukan da yake cikin ta ba kaɗan ba ne. Kaji ana cewa albarkil asdai li muzunil arbahil mali'ati li kulli muta'arridin min al-buhur wal awani. To billahi allazi a cikin jauhara akwai alkanzul a'azam a ciki. Akwai asararai masu yawa. To amma dai abin da ake buƙata ka nufi annabi dan zatin Allah. Haka shi ya gaya mana. To shi ana bin sa ne dan Allah. An ne masa hidima ne lillahi billahi. In ƙware to haka muka gani kuma shi har koma ga Allah ya ce haka za ku dinga tafiya kan lamarin annabi dan zatin Allah ba don komai ba. To gashi nan haka Allah ya faɗa. Idan ka bi shi ɗin duk komai sai ya samu. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
Akarwa kaza.
Shi Allah ya jaddada masa rahama.
Salamu alaikum. Kala ina roƙon wata alfarma akarwa kaza. Kamar yadda kai bayanan nan. Akwai wasu abubuwan da sun faru muna gaban mu kamar shehi misali. Mun gani muna zaune wani abu har yanzu ku kanku kun gani kamar Bashir magana idan nan da kai. Kaga ya akwai wanda ya makance baya gani.
Ya makance gaba ɗaya.
Ka gani shehi gashi. Shehi ya ce a'a ba nan ba.
Shi ce ba a nan ba ne.
Gashi na har yanzu yana gani.
Sai ga Basiru ya tafi kasuwa ya dawo kuma.
Duk a gaban mu aka yi wannan.
An yi haka.
Ana inda mutum inda za ta faɗi a rinka ba da misali da wannan.
Eh, haka ne. Eh, wani lokaci Basiru namu kaga nan shi ma ya magana ai a nan. Ya ce ga abin da ya faru. Eh, Basiru idansa ya shiga cikin wani hali sai ma da aka samu wanda aka ajiye musamman saboda yi masa jagora. Shi ya ce na yake Basiru wallahi ba za ka makance ba. Zan sada ka da manzan Allah ne. Ran nan sai ga Basiru ya sauka a mashin ya dawo daga kasuwa. To ina ɗan jagora ya ce ai idan ya dawo kuma. Kuma har yanzu gashi nan kuma. Haka yake. Allah ya ƙara annabi tsira. Wannan duk asrarin mahabbati ne. Da'ira ce ta mahabba. Wanda wannan to ai abubuwan waɗannan in lissafa su za a yi sai dai mu ajiye littafin kuma a yi ta wani zancen daban. Inda abin ba zai ƙare ba. Abin ba zai ƙare ba.